Kallafa ma kaina, ko Annabi bai yi ba, ashe yana da kyau mutum ya kallafa ma kansa: Allah, na yi alkawari kullum zan maka kaza. To shine Alqur'ani yake magana anan: wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadharin fa inna Allaha ya'lamuhu wa ma lizzalimin min ansar. Duk azzalumi ba zai samu taimako ba, ba inda zai je ya samu taimako a wajen Allah, sai ya bi ayoyin da Allah ya rubuta masa ya bi su. In ya bi su ne zai samu taimako a wajen Allah.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ونكفر عنكم من سيئاتكم، والله بما تعملون خبير.
In tubdu sadaqati fa ni'ma hiya, wa in tukhfuha wa tutuha al-fuqara fa huwa khairun lakum, wa nukaffiru ankum min sayyi'atikum, wallahu bima ta'maluna khabir. Allah dai har yanzu ya bi mu, yana ba mu yanda za mu yi sadakan nan. Jama'a, Qur'ani yana ta magana da mu. In tubdu sadaqati fa ni'ma hiya, idan kun bayyana lokacin da kuke ba da sadakan, to madalla da yin haka. Wa in tukhfuha, in kuma kuka ɓoye ta ma, in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya, wa in tukhfuha wa tutuha al-fuqara, idan kuma kuka ɓoye ta kuka bawa masu nema, fuqara wanda ba su da shi, wa tutuha al-fuqara fa huwa khairul lakum, haka yafi soyuwa a gare ku. Wa nukaffiru ankum min sayyi'atikum, za mu goge muku daga cikin ayyukan da kuke yi munana, za mu goge muku, mu mayar muku da shi alheri. Nukaffiru ankum sayyi'atikum, wallahu, sani shi Allah, bima ta'maluna khabir, duk abin da kuke yi khabirun, yana kallon ku, ya san me kuke yi. In tubdu sadaqati fa ni'ma hiya. Anan ba Qur'ani a baya yake cewa akwai wanda yake bada sadakan ri'a'an nasi ba, yana bada sadaka amma dan mutane su gani, a ce, "A ai malam wane da alhaji wane, wai ai in kana neman mai sadaka a layin nan ka samu wane." Dama tuntuni abin da yake fitowa yayi sadakan dan a ce wane mai sadaka ne. To sai wasu za su ji tsoro, to ni kuma ya za a yi? To gashi Allah ya ce in aka zo aka bayar dan mutane su gani. Sai Allah ya ce a'a, ai niyya Allah yake dubawa, ya niyyan bayarwan. Idan niyya mai kyau ne, in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya, ai idan niyya mai kyau ne, in kun bayyana ta sanda kuke ciyarwa ko bayarwa, madalla da wannan abun. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ana nufin zakatul mafruda. Zakka ita baka isa ka ce cewa wai ai a ɓoye zaka dinga ba da zakka ba. A'a, zakka ana so in zaka bayar ka fito fili ka ba da zakkanka. Me yasa? Saboda mutane su maka shaidan ka ba da zakka. Na biyu kuma, yanda mutane suka maka shaidan kai mai arziki ne, Allah ya ce to ina so su maka shaidan kai mai bayarwa ne. In tubdu sadaqati fa ni'ma hiya, idan kuka ba da zakkan a fili ma yayi, saboda ai sun maka shaidan mai arziki kuma sun maka shaidan mai bayarwa. To anan kaga Allah ya ce a bayyana, don haka duk wanda ya zo ba da zakka bai isa ya ɓoye ba. An ce ka fito ka ba da zakka saboda ka koyawa, min sha'airin layi ne zakka, ana so kuma a gani. Don haka kaga lokacin da ka fito kana yi, makwabtanka za su gani, yan uwanka za su gani, a nan za su gane cikin kaza nawa ake fitarwa. Malaman da suka zo suna rabawa za a gane zakka nawa ake fitarwa. Amma in kai a ɓoye, waye zai san nawa ake bayarwa, me ake bayarwa, me da me ma ya kamata a bayar? Wasu malamai kuma suka ce a'a, ai mutum biyu ne masu arziki. Akwai wanda yake bayarwa yana so a san shi mai arziki ne. To Allah ya baka dama ka bayar, ba matsala. Shine kamar na wani malami da aka gansa in ya tashi fitowa sai ya sa kaya masu kyau, kayan masu kuɗi da alkalba mai kuɗi, da in ka gansa ba aka ce malami ba ne, za ka yi tsammanin sarki ne. Sai aka tambaye sa aka ce, "Alaga ta malam, mu da yanda muka san malamai ba haka suke shiga ba, in ka gansu dai za ka tausaya musu."